Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tsaraba. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo.
Da annashuwa sai ya ce, "Tashi mu je, ba kin ce kina da test yau ba? Ban so mu yi latti." Na ce, "An gama yallaɓai." Ya ce, "Kin rama ko?" Sai na yi murmushi. Test ɗin ta min daɗi sosai. Shi yasa na riga kowa fitowa. Ban tafi ɗaki ba. Dama idan na riga shi fitowa ba na tafiya. Sai da na jira shi muka tafi tare.
A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba.
Wani ɗan ƙayataccen lambu na nufa, wanda an ƙayata shi da shape ɗin kankana. Na samu ɗaya daga cikin fararen kujerun na zauna. Ba sa kama da kujerun katako, kuma ba na roba ba ne, kuma ba gilashi ba ne, amma dai za ka iya ganin fuskarka a jiki. Sa'adatu ta katse ni, sai ta ce, "Wai to wane fanni kika karanta?" Na ce, "Ina karantar law." Ina cikin tunani irin nawa, na ji an taɓo ni. Na ɗaga kai a tsorace don na zaci AQ ne, tunda na yi masa alƙawari ba zai sake gani na cikin damuwa ba. Yana tsaye gabana, na ƙare masa kallo cikin 'yan daƙiƙun da ba su kai 5 ba. Zuciyata ta yi wata irin bugawa da tun da Umma ta haife ni ban taɓa yin irin ta ba. Kafin ya yi magana na ranta a takare. Ganin na ruga ya sa ya bi bayana, wai ya ga ina zan je. Ni kuma ganin ya biyo ni ya sa na ƙara gudu, tamkar raina zai fita. Ban kula ba, kawai sai na ga ruwa ne a gabana, sai na faɗa ciki. Yana nan tsawon lokaci bai ga na fito ba, babu wata alama da ke nuna ina gaba. Can ya ga ɗan kwalina yana yo sama, ni ma na yo sama kamar an jefo soso a ruwan. Cikin razana ya shiga ya ɗauko ni, ba numfashi, ya danna cikina, ruwa ya yi ta fitowa, sannan ya ƙarasa da ni asibiti da ke cikin makarantar. Babu wani abu da ya faru da ni, sai dai goshina da ya ɗan tsage yayin da zan faɗa na bugi wani gini da yake kewaye da gurin ruwan. Bayan fitowar AQ daga lakta, ya yi ta nema na bai same ni ba. Kowa ya tambaya sai ya ce bai ganni ba. Ya buga wayata tana ringin, wannan wanda ya kai ni asibitin ya ɗauka. AQ na jin muryar namiji kawai ya kashe. Ya je ɗaki ya yi ta safa da marwa. Ya rasa inda zai sa ransa ya ji daɗi. Wani masifaffen kishi ya tokare zuciyarsa. Ya dunƙule hannayensa ya bugi bango tare da faɗar ba zai yiwu ba, ko tana nufin ɓata garin banza sun fara hure mata kunne. Yanzu ina take ne? Da wa take tare? Wa ya ɗau wayarta? A asibitin bayan na farfaɗo na waiga sai abokin gudun nawa. Na lura wani abu ya ɗauke hankalinsa. Na yi a hankali na zare ƙara ruwan da ake min a hannuna. Cikin sanda na wuce, na yi sa'a ƙofar a buɗe take. Sauri sauri gudu gudu na rinƙa yi. Kafin na kai ɗaki na ci uwar tafiya. Zuciyarsa ta raya masa son ƙara ganin wannan kyakkyawar fuska. Ya waiga wayan sai gadon, ko dai aljana ce. Ban ɗakin dai a buɗe, bare ya ce ina ciki. Ya dudduba harabar asibitin, nan ma ko mai kama da ni babu. Ya tambaya, aka ce ba a ganni ba. Gumi ya wanke fuskarsa, ya san tabbas guduwa na yi. To wai ko tsoronsa nake ji ne? Shi dai ya san ba mu taɓa haɗuwa ba sai yau. To meye dalili na na gudunsa? Yadda na shiga ɗakin hankali na a tashe, shi ya hana ni sanin yana zaune a falo. Ina ta haki na wuce ɗaki tare da faɗawa kan gado. Cikin hanzari ya shigo tare da jefo min tambayoyi. Wai me ke faruwa da ke? Ina kika je? Wa ya ɗauki wayarki? Shiru na yi har lokacin ajiyar zuciya kawai nake yi. Sai na ce masa ya bani ruwa in sha. Bayan hankali na ya ɗan dawo, na samu nutsuwa. Ya ce min, "Sannu my friend." Na buɗe ido sosai na ce, "Yauwa." Bayan ya kama hannuna tare da matsawa a hankali, cikin alama ta akwai abin da ke damun zuciyarsa, ya ce, "Dan girman Allah me ke damun? Kuma ina kika je? Wa ya kawo ki nan?" Sai na ce babu komai. Ya ce, "Ƙarya ne, me ya fasa miki goshi?" Yana tambaya ta cikin rashin yarda da zargi. Sai da na tsuke fuska alamar maganar da zan faɗa ba wasa a ciki. Shine na ce, Bayan na gama test, na san lokacin baka fito ba, shine na ji ba zan iya zuwa ɗaki ni kaɗai ba, don bana jin daɗin zama babu kowa. Shine na je lambu zan jira fitowarka. Kawai sai wani ya zo wurina. Na tashi kenan zan bar wurin don bana son a riƙa ganina da maza kamar wata mara tarbiyya. Na yi tuntuɓe da wani dutse, shine ya fasa min goshi. Wayata ma ban san ina take ba. Ya ce, to wa ya kai ki asibiti kuma wa ya maido da ke nan? Na ce wallahi ban san wa ya kai ni asibiti ba, amma a ƙasa na dawo. Ya ce daga yau ki daina fita daga aji idan kun tashi. Na ce shi kenan insha Allahu. Ina gama maganar na ga ya ɗan saki ransa tare da ɗan sumbatar hannuna. Idanuna cikin nasa ya ce, zauna dai jirgi ya barki tasha. Na ce ina son a koya min in hau jirgi. Ya ce kin ga idan kika ce tun Mary Muhabbat he. Na ce me hakan ke nufi? Ya ce you are my love. Na ce wannan ba Indiyanci zan koya ba, shiririta dai. Ya ce Allah shi kenan. Tun da ya shiga ɗaki ya rasa abin da ke masa daɗi. Zahirin gaskiya bayan ni'imarsa bai taɓa tunanin zai so wata yarinya ba, kuma har ya kasa furta mata cewa yana son ta. Sai gashi yau ya kamu da son ta tun ranar da ya fara ganin ta, amma ya kasa faɗa mata. Yana gudun ya ɓata mata rai, don wataƙila ita ba irin wannan matsayin yake da shi a zuciyarta ba. Yana matuƙar ganin ya yi ƙoƙarin nisantar yawan kallonta, don haka na iya haifar da komai. Duk wata jar fata da yake gani ya san ƙyalƙyal banza ne, daban take a zuciyarsa, yana jin ta a cikin jinin jikinsa, yana jin ba zai iya rayuwa babu ita ba. Har na yi wanka na ɗan yi karatu ban ji motsin AQ ba. Zuwa na yi na zauna kusa da shi tare da ɗaukar wayarsa. Da na ga ya rungume ta, hotona ne a jikin madubin wayar tasa. A ƙasa an rubuta I love you. Mamaki ya kama ni. Na yi sauri na ajiye wayar a gefe. Jin yana motsawa ya juya cikin sauri ya lalubi wayar ya kashe. Ya yi tunanin ban gani ba. Sa'adatu, na san kin ƙagu ki ji waye haka nake gudu a cikin makaranta. Idan na gan shi tamkar mala'ikan mutuwa. Kin san waye? Ba kowa ba ne sai Yaya Abubakar, ɗan wajen Baba Sani. Abinda yasa nake gudunsa, ina tsoron ya gane ni, shi ma ya sa mutane su tsane ni. Ni kuma ba zan so hakan ba. Kin ji dalili na na gudunsa. Daga kaina na yi, ina sauraron karatun Alkur'ani mai girma. Duk irin wannan lokacin zuciyata takan motsa, hankalina ya tashi, farin cikina ya gushe da zarar na tuna ban san halin da Umma take ciki ba. Na rufe idona, hawaye ya fara tsiyayowa. Gashi 4 saura na asuba amma na kasa bacci. Tunda yake da ita bai taɓa zaton zai kasa bacci saboda tunaninta ba. Sai gashi yau yayi yayi bacci ya zo amma ya ƙi zuwa. Kuma ya rasa yadda zai ya sanar da ita yana ƙaunarta. Ya dubi agogon baya ya kunna haske, ƙarfe 4 saura na asuba. Shi dai bari ma yanzu ya je, duk da ya san ta rufe ƙofa zai ƙwanƙwasa ya shaida mata ya kasa yin bacci. Mamaki ya kama shi ganin yau bata rufe ƙofar ba kamar kullum. Gabansa ya faɗi jin wani sauti na fita a hankali. Ya dai yi tsaye sannan ya fahimci karatu ne. Sai dai mamakinsa me ya hana ta bacci. A hankali ya ɗan leƙa ta windo. Tana zaune ta miƙar da ƙafafuwanta tsaye yayin da ta ɗora kai bisa gwiwa daga inda yake. Yana iya jiyo sautin kukanta. Nan take ya ji ransa ya yi baƙi tun ranar da ya fara ɗora ƙwayar idonsa a kanta ya kamu da santa. Haka tun ranar da ya kamu da santa ya ji ya tsani ganinta cikin damuwa. Ya ƙarasa inda take tare da sa hannu ya ɗago kanta. Ina ganin AQ ne, na faɗa a raina. Na yi saurin rintsa idanuna, gabana ya shiga faɗuwa. Wata amsa zan bashi kuma? Hawaye na ga suna gangarowa daga idonsa. Mun ɗauki tsawon lokaci babu wanda ya magana. Zuwa can ya share hawayen ya ce, ban taɓa zaton baki damu da ni ba. Sai yau, ni kaɗai nake gudun ɓacin ranki, kuma ko ki yarda ko kar ki yarda, yau na san zama da ni da ke shine ba kya so. Amma insha Allahu gobe zan sake wurin zama. Ni kaina haushi nake bawa kaina ta yadda na kasa daina kula. Na kusa yi wa zuciyata Allah ya isa da take kula fitinki. Sai yayi gaba abinsa ya bar ni a nan. Tunda ya fita na sake rushewa da kuka. Ganin AQ ya yi fushi da ni.
Tun daga ranar da na fara ganinsa, na ji yana matuƙar burge ni a raina. Na tsani ganinsa cikin damuwa, ina tsoron na sanar da shi ko ni wace ce don kar ya guje ni. Ina cikin wannan tunanin ne na ji kaina gefe guda ya yi matuƙar sarawa, na ce wash Allah na. Zuciyata kuwa tamkar ana gasa min ita da wuta. Na fara jin jiri, idona yana lumshewa. Ni dai daga nan ban ƙara sanin komai ba. Bayan fitarsa ya ji bai kyauta irin yadda ya yi min maganganu ba. Yana tsoron na yi fushi da shi. Sai ya yi tunanin ya je ya lallashe ni. Hakan ya faɗo masa a rai. Yana shiga ya same ni a kwance tsakar ɗaki. Ya kira sunana shiru. Bai san lokacin da ya rungume ni ba. Ya ɗauki wayarsa ya kira likita domin ya duba ni. Ya tabbatar masa da cewa na kamu da ciwon zuciya. Yana da kyau a daina yawan ɓata min rai. Ya bani magunguna tare da gindaya min sharuɗa. Ya tafi. A haka gari ya ƙarasa waye min a jikinsa. Buɗe idona ke da wuya, na yi saurin tashi. Gani na kwance kan cinyoyin AQ. Na ɗan tafi taga-taga zan faɗi. Ya yi saurin kama ni ya kwantar da ni a jikin kujera. Ya je ya yi sallah. Bayan fitarsa ba jimawa, na ji na ɗan samu ƙwarin jiki. Na je bayi, na yi wanka na yi sallah, amma dole a zaune na yi ta. Na koma na kwanta tare da lulluɓe jikina da bargo. Yana son shigowa, yana tunanin me zai faɗa min wanda zai kwantar min da hankali. Can ya tuna ranar da za mu taho, yadda na riƙe Alhaji ina kuka. Hakan ya sa shi tunanin ko gida nake yawan tunawa. In haka ne, to kuwa ƙarshen wannan shekarar za mu je in gano su. Da ya shigo muka gaisa, ya yi min ya jiki, shi ne ya sanar da ni shawarar da ya yanke game da tafiyar mu gida. Ai kuwa ya ga murna sosai. A can Najeriya kuma Maimuna ce da Fatima suke hira. Sai Maimuna ta ce, yaya buri dai ya cika. Zainab da zuri'arta an yi gaba. Fatima ta ce, ina fa, ai da sauran rina a kaba. Ai maciji ne aka kashe ba a sare kansa ba. Kina ganin uban gayyar har wata 'yar kiba yake? Kin ga fa maganar gaskiya. In har ba kawar da shi muka yi ba, dukiyar nan ba za mu ci ta ba, tunda ba shi da magaji. Baba Sani ya ji daɗin abin da anti ta faɗa, sai ya ce, Fatima kenan, ba dai hikima ba. Ai ko ni nan tuni na san Abdullahi shegen kansa ne. Baya kankaruwa, kawar da shi kawai za mu yi. Ummata kuwa tana nan gidansu, ana ta yi mata roƙon Allah. Shi Muhammad kullum yi ake Allah ya kiyaye shi. Watanni ƙalilan Allah ya bata lafiya, shi kuma ko mugun zazzaɓi babu. Wasiƙa ta ma da aka aika da ita sai da ta karanta. Kuɗin da na bari kuwa Alhaji ya buɗe shago da su, yana siyar da su atamfa, shadda, leshi, takalma da dai sauransu. Cikin ikon Allah, Allah ya sa wa kayan albarka. A ƙasar Switzerland kuma, can inda muke karatu, zaune muke bayan mun dawo daga ɗaukar darasi. Mun ci abinci, muna jefa ‘yar hira tsakaninmu. Ya dube ni yayin da ya tabbatar na kwantar da hankalina. Tun ranar da ya yi mana albishir za mu tafi Najeriya, shi ma hankalinsa ya fara kwanciya. Abu ɗaya ya rage wanda yanzu yake shawarar ya fasa ƙwan, sai ya rage sautin muryarsa ya ce, "My friend." Na ce, "Na'am yallaɓai." Ya ce, "Wani abu ke damuna, na rasa wanda zan faɗawa." Na ce, "In haka ne tarayyar mu ba ta da wani amfani. Ni me amfani na?"
A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.